Ƙasar Benin ta dakatar da sabon jakadanta daga aiki daga ƙasar Nijar. Wannan al'amarin yana biyo bayan wasu kalamai da ya yi a yayin da ya kawo ziyara a ƙasar Nijar domin yaye wasu sabbin ɗalibai 'yan ƙasar Benin ɗin wanda suke karatu a garin Gaya wanda yake bakin iyaka da ƙasar Nijar ɗin. Wannan rahotanni suna fitowa daga ƙasar Benin ɗin ne, inda kafofin yaɗa labarai na ƙasar Benin suka rawaito cewa gwamnatin ƙasar Benin ta dakatar da wannan jakadan ne sakamakon wasu bayanai da ya fitar wanda ƙasar Benin in ta ce ba da yawunta ba. Wannan bayanai dai su ne kamar haka. Idan ba za ku manta ba, a satin da ya gabata mun kawo muku wani bidiyo inda muka ce muku ambasadar na ƙasar Benin wanda yake aiki a jamhuriyar Nijar ya fito da sunan gwamnatin ƙasar Benin yana ba al'ummar ƙasar Nijar haƙuri dangane da abubuwan da suka faru a lokacin da aka gudanar da juyin mulki. Bayan kammala wannan jawabin, fitar bidiyon ke da wuya a kafafen yaɗa labarai, domin bidiyon a gaskiya ya yi yawo sosai, ya yi trending sosai, har ya kai ga magabatan ƙasar Benin ɗin, inda suka ce su ba da yawunsu ba ya yi wannan magana. A taƙaice dai a yanzu sun dakatar da shi daga aiki tun daga lokacin da ya fito ya ce yana ba al'ummar ƙasar Nijar haƙuri. Wannan magana dai ba ta ma magabatan ƙasar Benin daɗi ba, daga wannan lokacin ne suka sanar da cewa sun janye jakadansu a ƙasar Nijar. Shin wai ya kuke ganin za a kawo sauƙin rigimar da ke tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin? Kamar da kuka sani dai, ƙasar Nijar ba ta son ƙulla alaƙa da wata ƙasa wadda ta ɗauki ƙasar Faransa aminiya. To kuma babban halin da ake ciki yanzu, ƙasar Benin ita ce babbar ƙasar da Faransa take ji da ita a Afirka, domin a kwanakin baya ana cewa ƙasar Benin ta ba sojojin Faransa mafaka inda za su zo su jibge sojojinsu a ƙasar Benin. Har shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya fito yana cewa tabbas suna da masaniya akwai sojojin Faransa a ƙasar Benin. Don haka ne gwamnatin ƙasar Nijar ba za ta taɓa yarda da ƙasar Benin ba. Ita kuma ƙasar Benin tana nuna babu komai tsakaninsu da ƙasar Nijar. To tun dai bayan da suka dakatar da wannan ambasada na ƙasar Benin wanda ya fito ya ba al'ummar ƙasar Nijar haƙuri, daga nan ne fa abin ya sauya zane. Mutane suke cewa kenan lalle akwai wani abu da ƙasar Benin take shiryawa. Idan dai ba akwai wani abu ba, wannan ya fito ya ce yana ba al'ummar ƙasar Nijar haƙuri da sunan gwamnatin ƙasar Benin. Idan ba haka nan ba, to me zai sa su ce a'a su ba da sanin su ba? Wasu ma suna ganin da sa hannun ƙasar Faransa a wannan abubuwa da suke faruwa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin. Shin ya kuke ganin ta yaya za a kawo maslaha, ta yaya za a samu fahimtar juna dangane da ƙasar Nijar da ƙasar Benin, domin har a samu a buɗe frontier ɗin tsakanin ƙasar Benin da ƙasar Nijar? Domin wannan frontier ɗin an jima tun bayan da aka gudanar da juyin mulki a ƙasar Nijar, wannan frontier ɗin na ƙasar Benin yake rufe. Mutane sun yi kiranye-kiranye da dama zuwa ga waɗannan gwamnatocin guda biyu domin a sassauta, a daidaita, a buɗe wannan frontier ɗin domin al'ummar wannan yanki da ma al'ummar ƙasashen guda biyu su samu sauƙin rayuwa dangane da wannan al'amari da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin. Idan muka dawo cikin gida Nijar, yayin da yake saura kwana 2 a gudanar da babban taro domin jin ra'ayin 'yan ƙasa ganin yadda za a tafiyar da gwamnatin sojin riƙon ƙwarya wadda ake yi a cikin ƙasar Nijar, wasu ƙungiyoyi da dama sun nuna ba za su halarci wajen wannan taro ba bisa wasu dalilai da suka ba da. Ku biyo mu dai a cikin wannan shirin, amma kafin nan dai, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi.